Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da dokar hana fita da ƙwallon kaɗanya wanda ake sarrafawa wajen samar da man kaɗanya har na tsawon watanni 6. Umarnin, wanda zai fara aiki nan take, ya biyo bayan rahotannin tafka asara da Najeriya ke yi sakamakon ficewa da ɗanyen kaɗanyar kafin sarrafawa. Yin hakan, a cewar gwamnati, zai daƙile kasuwanci da ƙarfafa masana'antun cikin gida. Mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima, wanda ya sanar da dakatarwar a yayin wani taron masu ruwa da tsaki, ya bayyana cewa matakin zai ƙara haɓaka kasuwancin man kaɗanyar ta hanyar farfaɗo da masana'antun sarrafa kayan aikin cikin gida, ta yadda za su samar da ayyukan yi da ƙarin kuɗaɗen shiga ga mazauna karkara, musamman mata. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Muhammad Mas'ud Abu nake cewa mu kasance lafiya.